Ya Allah, iliminmu ya ƙure, ƙarfinmu ya ƙare, wayanmu ya ƙare ya Allah. Ya Ubangiji, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da ilimi. Allah, kai muke roƙo ka taimake mu. Ya Allah, ka fidda mu da halin da muke ciki. Allah, ka cece mu, Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe musulmai, ake keta hakkin matan musulmai. Ya Allah, ka fidda mu daga halin da muke ciki. Ya Allah, ka ceci arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, idan shugabanninmu masu gyarawa ne, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, in ba masu gyarawa ba ne, ya Allah, ka canza mana su. Ya Allah, ka kama mana waɗanda suka fi su alheri. Ya Allah, ka ga yadda bayinka suka taru a nan suna roƙonka suna kuka. Allah, ka karɓi roƙonmu. Allah, ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, mun tuba, Allah, ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, ka duba hawayen bayinka da suke Zamfara. Allah, ka duba halin da bayinka da suke Katsina da Sokoto da Kaduna da sauran gurare suke ciki. Ya Allah, ka ceto su daga halin da suke ciki. Ya Allah, ka ceto mu baki ɗaya. Allah, ka ceci arewacin Najeriya. Allah, ka yi riko da hannayen shugabanninmu. Allah, ka ba su nasara in masu zan a canza ne. Ya Allah, in ba masu canza ba ne, Allah, ka canza su. Ya Allah, ka ture su kamar yadda ka ture shugabannin baya, ka kawo wanda suka fi su alheri.
But not to carry law into their hands or stage an uprising.
Kada ka manta, shugaba Buhari, kai ne kai applying for wannan job din. Kai ne ka rubuta application letter, ka ce kana so a zaɓe ka matsayin shugaba. Idan aka zaɓe ka, insha Allahu rashin tsaro zai kauce. Muka ji, muka amince, muka hito ɗaruruwan dubbanninmu, muka fito muka baka ƙuri'unmu. To a yau kuma sai a ce ka juya mana baya. We gave you the job, it's left for you to do the job. If you don't want to do the job, then you can resign.
And even when these things are happening,
Abin nan a idon kowa ya fara lokacin da Buhari ya fara mulkinsa. Ba mu san wannan sace mutane da ake arewa ba. Gani muke a ƙasashen Inyamurai nan ne inda ake sace mutane, amma yanzu ga satan mutane ta zo gabanmu a arewacin Najeriya, ya zama ruwan dare don a kashe mutane. Wato an tsaya ma za a sace mutanen, da sace ku za a yi gaba da ku, a'a, wuta za su buɗe ta bindiga a kashe wanda za a kashe a wajen, a raunata wanda za a raunata a wajen, a kwashi wanda za a kwasa a wajen. Haka za a tafi. Duk inda miliyoyin nerori suke sai an je an nemo su. Kuma shugabanni 'ya'yansu suna zaune lafiya, suna zaune cikin kwanciyar hankali, suna da jami'an tsaro da suke kare su, suna ba su lafiya.
On the social media. Now,
Muna son a ɗau mataki ga abubuwan da suke faruwa na maganar rashin tsaro. Muna buƙatan gwamnati ta yi acting. So abin da ke faruwa, mu mun kawo recommendation ɗinmu, mun kawo letter, mun kawo wa High Commission, mu gaya musu cewa mutane suna mutuwa. Mutane suna cikin kunci, mutane suna cikin wahala. Saboda haka aikin gwamnati shine ya kasance ta tsare rayuwa da kuma dukiyoyin mutane. So abin da muke son gwamnati ta yi kenan. Mun san tana yi, amma kuma ta ƙara ƙoƙari.
Muna kira ga gwamnati ta tabbatar da ta dawo da tsaro a arewacin Najeriya.
The generality of Northerners.
Gwamnati, amana duk 'yan ƙasa da wane ne yana hannun ku. Duk abin da ya kamata a ce ya kamata ku yi, ku tashi tsaye a ce an yi na maganin wannan tashi hankali ya kamata a yi. Bai kamata a ce daga Zaria zuwa Abuja ba, ga Air Force Base, ga NDA, ga Jaji, amma a ce wai mu wannan hanyar ga ɗan ƙasa ya zama mutum tashi hankali. Wannan bai kamata ba a ce a ƙasar Najeriya, ƙasa kamar Najeriya wanda mu muke zuwa muke taimakawa wasu ƙasashen peacekeeping operation da wane ne, a ce wai ƙasa kamar Najeriya military a kan idon ku, a gidan ku kuna gani, amma an kasa yin komai. Gwamnati, kuna gani a kan idon ku, a kan komai kuna gani. To ni abin da zan ja hankalin kenan mutane, kuma mu ci gaba da addu'a da roƙon Ubangiji, kuma da yin istighfari da wani tashi hankali, dan abin ya wuce tunani, ya wuce.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.